Bakwai tashar al'umma a bar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Kuskuren baya na goma. Ɗin wace ce da zaki dinga takura rayuwata? Ni nake da yancin yin yadda na ga dama da rayuwata, ba ke bakar yadda na tsanta akan titi. Haƙuri take faman bashi daga wajen da take tsaye. I'm really sorry, Adnan. Ba nufi na na ɓata maka rai ba. You know I love you more than anything. That is why I react, but I'm sorry. Sorry for yourself, stupid. Ni nake da rayuwata, kuma yadda nake so zan yi. Baki da hurumin takura min ko shishigi a cikin al'amurana. Gaba ɗaya ya aukace yana faɗar baƙaƙen maganganu. As ending ya bar falon ya koma ɗakinsa. Ya faɗa akan makeken gadonsa ya runtse idanun shi yana juyi da tunanin yanke mu'amala da Zara har kusan ƙarfe 9 yana kwance. Wani juyi ya yi ya janyo filo ya manne a ƙirjinsa saboda azababban sha'awar da ke sake bijiro masa. Na kori Zara, gashi bani da wacce za ta maye min gurbinta. Take zuciyarsa ta ce ka je ga wannan yarinyar mana, ko ba kai komai da ita ba za ka iya rage wa kanka zafi. Ko ta yi bacci yanzu? Ya tambayi kanshi yana ɗaga jajayen idanunsa da suka canja tsabar bala'i da sha'awa ya sauke su akan agogon da ke manne a bangon ɗaki. Ya ga 10 saura, tsaki ya ja ya ce yarinyar nan bata ci abinci ba. Miƙewa ya yi ya bar ɗakin ya fito haraban gidan yana taku tamkar wani zaki. Jiki a sanyaye ya shiga motarsa kai tsaye MS Fast Food ya nufa. Ya yi odan abinci da abin sha. Mintuna kaɗan aka haɗa masa komai da ya buƙata. Aka miƙa masa farar leda ya dawo gida ya zaro ki ya buɗe ɗakin ya tura ƙofa a natse ya shiga. Tana ganin an buɗe ƙofa ta zabura ta miƙe jikinta na kakkarwa ganinsa. Ganinsa ya sa ta sauke wani wahalallen numfashi. Ya ma da ƙofar ya rufe ya ƙarasa shigowa ɗakin sosai. Bai kalli inda take ba ya ajiye ledar hannunsa akan tebul ya soma ɓalla maɓallin rigarsa ya zare. White singlet ɗinsa ya bayyana da gajeren wando iya cinya. Duk da bata ga kwantaccen sumar gashin da ke kwance a ƙirjinsa ba, tana iya hango kan nipples ɗinsa ke tsaye ga santala-santalan cinyoyinsa a bayyane. Gaba ɗaya jikinsa kwance yake da lallausan gashi mai tsuma zuciya. Wani irin shauƙin sansa ke fuskarta. Kallon inda take yayi, take idanunsu suka sarƙe cikin juna. Wani irin abu suka dinga fitowa daga ƙwayar idanun shi suna shiga nata masu wuyar misaltuwa. Kusan minti 3 suna kallon juna ba tare da sun yi magana ba. Sai ita ce ta yi ƙarfin halin yin magana. Na ka baro matarka. Banza ya yi mata ya soma takowa zuwa inda take rigingine tana bin sa da idanunta. Ganin yadda ya yi mata banza ya sa ta juya ta kwanta haɗe da juya masa baya tana matso ruwan hawaye. A hankali ya ƙaraso idanun shi na kanta yana ƙarewa halittar jikinta kallo. Ki tashi ki ci abinci. Girgiza masa kai ta yi alamun bata ci. Saman gadon ya hau, sa hannunsa ya taɓo wuyanta. Zafi ne ya ziyarci tafin hannunsa. Oh my God, your body is hot. Are you still sick? Ya tambaye ta. Girgiza masa kai ta sake yi. Matso ta yayi sosai. Tashi mu je hospital. Ina son sanin me ke damun. Ya faɗi haka ba tare da ya tashi faɗan hakan ba. Kar ka damu, idan na koma gida I will be alright. Okay, tashi ki ci abinci. Ya sake kai hannunsa jikinta yana shafa wuyanta. Taushi da ɗumin hannunsa kaɗai ya isa ya saye zuciyar ya mallaki duk wani abin da mace za ta so ga cikakken namiji. Shiru ya ratsa ɗakin bai sake cewa komai ba, haka ita ma bata sake cewa komai ba tana kwance lamo. Har ga Allah ba wai ba ta son komawa gidansu ba ne. Tana tsoron nisan da zai sake yi a rayuwarta. Tun da ya tabbatar mata ba za ta sake ganin ko mai kama da shi ba. Yayin da shi hankalinsa ya kashi gida biyu. Wani na wajen ahalinsa, wani na wurin aikin da zai tafi a gobe. Bata ankara ba ta ji an ɗauke ta cak ya sauko da ita ya zaunar da ita a bakin gado. Ya kai hannu ya ɗauko ledar takeaway ɗin da ya shigo da shi, ya buɗe ya fito da takeaway ya buɗe. Bismillah. Ya tsina fuska ta yi. Ba na son taurin kai ko musu akan duk abin da nake so. Eat. Ya ƙarasa maganar yana nuna mata abinci. Ƙin ci ta yi kamar yadda ya umarce ta, a ransa ya ce, ta fiye shagwaba, ni da nake ɗan oya-oya yaushe zan iya jugar wannan shirman nata. Son ya ɗauka ya ɗibo abinci ya kai bakinta. Me yasa kike da taurin kai? Ba za ki taɓa shiryawa da ni ba, matuƙar kina da taurin kai. Bai tsaya jin abin da za ta ce ba, ya sake kai spoon ƙaramin bakinta. Babu musu ta buɗe bakinta ta amshi abinci. Idanunta na kan shi. Sai dai cike suke da ruwan hawaye. Shi kanshi sai da ya lumshe idanun shi saboda abin da ya ji yana bin jikinsa, wanda ya rasa ko menene. Spoon 5 ta amsa ta kawar da fuskarta alamun ta ƙoshi.
Ya buɗe kwalin fresho ya miƙa mata, sannan ya miƙe ya shiga bayi. Shiru ta yi tare da bin bayansa da kallo. Iya haka ma ta san ta samu wata daraja ta musamman daga gare shi. Miƙewa ta yi ta shiga sintiri a ɗakin da tunani, anya kuwa muryar da ta ji ɗazu na matarsa ne? Idan ba na matarsa ba ne, to na wace ce? Meye matsayinta gare sa? A natse ta koma kan gadonta, kwanta tana sake zurfafa tunaninta. Gaba ɗaya hankalinta a tashe yake jin sautin matar, sai dai hakan bai sa sanda take masa ya kau ba, hasali ma ji ta yi za ta iya rayuwa da shi da kowace mace yake tare da ita. A natse ya tura ƙofar bayin ya fito, sam bata ji motsin fitowarsa ba, tana can duniyar tunani. Sai hucin numfashinsa ta ji a daidai saitin wuyanta. Ta matsa kafin ta ankare ya haɗe ta da jikinsa, ya soma raba ta da kayan jikinta. Gabanta ya tsananta faɗuwa da sauri. Kar fa soyayya ta rufe mata ido ta biyo mutumin da ya tabbatar da baya santa. Tana jin yadda hannunsa ke yawo a sansar jikinta, ta fashe da wani irin kuka yayin da kirjinta ke doka da matsanancin ƙarfi kamar zai tsage. Gaba ɗaya hucin numfashinta da ƙamshin jikinta ya cika masa hanci. Jin sautin kukanta ya sa ya juyo da ita, bai tsaya wata wata ba ya haɗe bakin su guri ɗaya tare da kafe hannunsa ɗaya akan nufus ɗinta yana murzawa a hankali. Wani irin tsotsa yake wa bakinta yana murza kan nifas ɗinta wanda take jinsa har cikin ƙwaƙwalwarta. Take kukanta ya soma raguwa saboda hannunsa da ke yawo a sansar jikinta. Take fitar numfashinta ya sauya, shi kansa baya son yadda yake zaƙewa, da ya san bai dace ba ya mallake ta. Sake manne mata yayi tsam a jikinsa yana sake shigewa jikinta tare da taɓa duk inda hannunsa ya ci karo da shi a sansar jikinta. Musamman dukiyar fulaninta. Kusan minti 30 yana romasin ɗinta, wayarsa ta soma ringin, a hankali ta zame jikinta daga nashi. Ta kwanta tana sauke numfashi. Fisgota ya yi ta faɗa saman faffaɗan ƙirjinsa yana sauke numfashi da ƙyar ba tare da ya ɗauki wayar ba. Duk yadda take jin ƙarfin soyayyarsa, a matuƙar tsorace take da shi. Cikin sanyin jiki ya dinga shafa ta yana sauke numfashi. Ana kiran wayar kafa. Sai ya magana kamar za ta yi kuka. Hannu ya kai ya ɗauki wayar ya manna a kunnen shi ba tare da ya yi magana ba. Daga can ɓangaren Anas ya kira sunansa, Jaguwa. Shiru ya ƙi furta komai yana wasa da gashin Tanwir. Na san kana ji na. Ka mai da yarinyar nan kuwa? Shiru ya sake yi yana sauke numfashi da ajiyar zuciya. Da alamun baka maida ta ba. Lumshe idanunsa yi yana yin ƙasa da hannunsa tare da zagaye kan nifas ɗinta. Shi kaɗai ya san yadda yake ji a jikinsa a duk sanda suke tare. Ni kake gargaɗi, sai gashi kai ne da kanka ka aikata hakan. Jin haka ya sa Jaguwa miƙewa ya sauko yana gyara zaman gajeren wandonsa da ya ɗan zamo daga ƙugunsa, ya nufi ƙofar fita. Bai dace ba gaskiya, abin da muke yi ne fa kana mana faɗa. Me yasa za ka yi? Sauran dakatar da shi yayi. Ni ɗin ma ba da wata manufa na ɗauko ta ba. Na ɗauko ta ne da niyyar azabtar da ita, na gana mata azaba, na nuna mata kuskurenta akan abin da ta yi min. Sai ya shiru ya kasa ƙarasa magana. Sai kuma ka bige da dakata don Allah malam, ni babu abin da na yi da ita. To me amfanin riƙe musu yarinya da kai? Ka kits ya katse kiran yana dafa goshinsa tare da riƙe ƙugunsa da ɗayan hannunsa. Wani kiran ne ya shigo ya sake katsewa, ya kashe wayar gaba ɗaya ya koma ɗakin yana kallonta. Idanunta a lumshe alamun tana jin bacci. Babawa ya yi jikinta ya kwanta tare da matse ta. Ganin haka ya sanya shi gaggawar birkito ta suka fuskanci juna. Eyes ɗinsu suka haɗu, zuciyoyinsu ya mummuna bugawa a tare. Lallausan tafin hannunsa ta ji yana yawo a jikinta. Tun tana jin abin da yake yi har bacci ya yi nasarar ɗaukar ta. Amma still tana jin sa. Gaba ɗaya ya gigice iya gigicewa da bai taɓa yi akan kowace mace ba. Duk tunaninsa ya kau, burinsa kawai ya samu biyan buƙatarsa, sai dai ba zai iya aikata komai da ita ba. Sama da awa 2 ya ɗauka yana romancing ɗin jikinta. Daren da yake jin kasancewarsa na musamman a gare shi, don kuwa ji yake tamkar yana tare da matarsa. Ina ma zai iya da ya yaƙi zuciyarsa ya aure ta kamar yadda ta buƙata, don ya san zai samu dukkanin wani kulawa daga gare ta. Za ta shayar da shi daɗi na soyayya. A hankali har ya samu natsuwa ya kwantar da ita a saman faffaɗan ƙirjinsa. Yana sauke numfashi. Hannunsa ya ɗaura a saman gashinta yana shafawa zuwa gadon bayanta, haɗe da kissing ɗin forehead ɗinta. A cikin zuciyar Tannu kuwa addu'a take da Allah ya tsaye da shi a iya haka ba tare da ya kusance ta ba. Allah ka sa wannan bawa naka ya aure ni don zan sha soyayya. Shi ɗin na daban ne. I love you, Adnan. Ta furta hakan a cikin ranta. Rufe masa jiki yayi yana sake lumshe kyawawan idanun shi har bacci ya nasarar ɗaukar sa. A hankali ya buɗe kyawawan idanun shi ya ɗaura akan ƙaramin agogon da ke ajiye akan abun gadon. Ƙarfe Ya gani har ta wuce da wasu 'yan mintuna. Tsaki ya ja saboda ya makara, idan akwai abin da ya tsana bai wuce makara gurin sallah ba. Ya kwantar da ita tare da lulluɓe ta da bargo, ya murgina ya sauko ya janyo towel ya ɗaura a jikinsa, cike da natsuwa ya shiga bathroom. Bathtub ya shiga ya tsaya ya soma sakarwa jikinsa ruwa. Wankan tsaki ya yi tukunna domin tsaftace jikinsa, sannan ya yi wankan soso da sabulu, bai daɗe ba ya fito. Yana goge jikinsa yana kallon fuskarta da gashin kanta mai santsi da sheƙi. Komai nata mai kyau ne, ya furta hakan a ƙasan ranshi. Jallabiya ya ciro wani design ɗin ya sa ya ƙarasa kakkaɓe wurin sallarsa. Ya soma gabatar da sallah, gabansa na faɗuwa, yana matuƙar fargaba da tsoron mahaliccinsa a duk sanda zai yi sallah. Sai ya ji gaba ɗaya komai ya kwance masa. Ya san abin da yake aikatawa bai da kyau, har yana jin tamkar ibadar da yake ma ba a amsa. Yayin da take zuciyarsa ta kawar masa da wasu wasan da ta shiga, ya dinga yi mata naci da ƙarfafa gwiwar da ana amsa har ya idan zuciyarsa rawa take. Ya miƙe ya dawo inda take kwance tana sauke numfashi, hannuwansa duka ya kai jikinta ya ɗago ta ta zube jikinsa. Ta lafe tare da turo masa ƙaramin bakinta gaba. Bakinsa ya kai cikin kunnenta, tashi ki sallah, lokaci ya tafi. Miƙa ta a jikinsa wanda ya haddasa masa jin wani irin shock. Zan yi zuwa anjima, bacci nake ji, jikina duk ciwo yake mu. Gefen kunnenta ya ciza da ɗan ƙarfi, ta saki ƙara tana sake shigewa jikinsa. Dole ki tashi ki sallah, me kika yi da kika gaji? Ya ƙarasa maganar yana busa mata iskar bakinsa, take tsigar jikinta suka miƙe. Sake turo masa bakinta ta yi tana ƙoƙarin buɗe bakinta. Ta ji yayi sama da ita, ya shige bathroom da ita, ya saka ta a bathroom. Ba a lattin sallah a gidana, oya yi alwala. Ya juya ya koma ɗakin, bayan kamar minti 3 ya dawo hannunsa riƙe da jallabiya ya ajiye mata ya sake fita. Jiki a mace ta fito tana kallon inda yake zaune rigingine da gado. Ta isa inda ta ga dadduma ta tada sallah, bayan ta idai ta koma ɗayan ɓangaren da yake ta zauna. Good morning. Morning, ya faɗa a taƙaice ba tare da ya kalle ta ba. Ya kamata na koma gida, ina sa za ki tafi nan da wasu awanni don zaman ki bashi da wani amfani a nan. Ya faɗa yana miƙewa akan katifa. Bata sake cewa komai ba, ta zame ta kwanta tana rantsa idanunta. Komai cikin gadara da isa da nuna rashin kulawa. Ta faɗa haka a ƙasan ranta. Ya miƙe ya fita daga ɗakin zuwa wani ɗakin. Ya shirin fita operation ɗinsa tsaf ya shirya cikin baƙaƙen kaya, riga da wando na suit.